Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku cewa dakarun sojin Najeriya sun yi nasarar kashe waɗanda ta kira 'yan ta'adda fiye da 100 a arewacin ƙasar. A wani labarin na daban kuma, ambasada Ibrahim Kazaure ya yi tir da halin 'yan siyasan Najeriya. Har wa yau za ku cewa hukumar zaɓe ta INEC ta yi watsi da wasiƙar gayyata zuwa taron majalisar zattaswa na gaggawa na jam'iyyar APC. Idan muka tsallaka ƙetare kuma, takunkuman ƙasashen duniya za su haddasa tsadar abinci a cewar shugaba Putin na ƙasar Rasha. Da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni inda Burtaniya ta hana yunƙurin saida ƙungiyar nan ta Chelsea. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Hadiza Ahmad Hassan. Rundunar sojin Najeriya ta ce dakarunta da ke aiki a rundunoni daban-daban sun yi nasarar kashe waɗanda ta kira 'yan ta'adda fiye da 100 a arewacin ƙasar. Rundunar ta bayyana haka ne ta bakin kakakinta Bernard Onyeuko a ranar Alhamis yayin wani taron manema labarai, yana mai cewa sun cimma nasarar ce cikin mako 2 da suka gabata. Cikin ayyukan da ta ce rundunar tata ta Operation Hadarin Daji na gudanarwa a jihohin Arewa maso yamma, sojojin sun yi nasarar kashe 'yan fashin daji 90 tare da kwato shanu 574 da babur 22 da kuma bindigogi ƙirar AK-47 uku a jihar Zamfara. Su ma dakarun Operation Haɗin Kai a yankin Arewa maso gabas sun harbe wasu 'yan ƙungiyoyin Boko Haram ko kuma ISWAP 10 a jihar Borno. Sojojin sun ƙwace kekuna 10 da wasu bindigogi daga hannun masu ikirarin jihadin. Sai kuma rundunar Wild Stroke da ta kashe wani kasurgumin ɗan fashi mai suna Janta a ƙaramar hukumar Katsina Ala ta jihar Benue. Wasu daga cikin waɗanda suka kasance masu ruwa da tsaki a tsohuwar jam'iyyar CPC suna adawa ga Abdullahi Adamu a zaɓen shugabancin jam'iyyar APC. Wani rahoto ya ce waɗanda suka riƙe shugabancin a majalisar NWC da sauran kwamitoci a CPC ba su goyon bayan Abdullahi Adamu. Waɗannan mutane suna ganin ya kamata a samu wanda ya fito daga ɓangaren CPC, ɗaya daga cikin jam'iyyun da suka narke a APC, ya zama shugabanta. Jam'iyyu kusan huɗu ne suka haɗu aka kafa APC a shekarar 2013. Jam'iyyun hamayya a lokacin su ne ACN, ANPP, CPC da wasu tsagin APGA da wasu 'ya'yan jam'iyyar PDP. Sanata Abdullahi Adamu yana cikin 'ya'yan jam'iyyar PDP da suka shigo jam'iyyar APC mai mulki. Su kuma waɗannan gungu suna mara baya ne ga Tanko Almakura. Sakataren wannan ƙungiya Okey Obono Obla ya zanta da manema labarai a garin Abuja, inda ya tir da rikicin cikin gidan da yake damun jam'iyyar APC. Okey Obono Obla yana ganin waɗannan saɓani da rabuwar kai sun yi wa jam'iyyar APC illa a zaɓukan baya. Sannan lauyan yana kuma zargin APC ta saki layin da aka kafa ta a kai. Ambasada Ibrahim Musa Kazaure ya yi tur da halin 'yan siyasar Najeriya, yana mai cewa ba su yi amfani da damar su ba. Tsohon ministan ayyukan ya yi Allah wadai a game da irin shugabannin da aka riƙa samu tun da aka dawo tsarin mulkin farar hula, a inda ya zarge su da kashe ƙasa. Ibrahim Musa Kazaure ya yi wannan zance ne a lokacin da ake hira da shi a wani gidan rediyon ƙasa da ƙasa. Zargin da Ibrahim Musa Kazaure yake yi wa 'yan siyasar ya shafi duk waɗanda aka dama da su a gwamnatin tun daga lokacin da sojoji suka miƙa mulki a shekara ta 1999. A cewar Ambasada Kazaure, ana tafka sata ta lahaula a gwamnatin Najeriya, yayin da aka bar talakawan da suka zaɓi shugabanninsu cikin wani irin hali. Kazaure, wanda ya riƙe jakadan Najeriya zuwa Saudi Arabia a shekarun baya, ya ce duk arzikin da Allah ya yi wa ƙasar nan babu abin da yake tafiya daidai. Wata ƙungiya mai suna The Disciples of Jagaban ta yi kira ga Yemi Osinbajo da sauran 'yan siyasar Yarbawa su ajiye burin tsaya takarar shugabancin ƙasa.
Rahotannin sun yi nuni da cewa wannan ƙungiya mai goyon bayan Asiwaju Bola Tinubu ta buƙaci mataimakin shugaban Najeriya ya haƙura da neman mulki a zaɓe mai zuwa. Shugaban wannan ƙungiya ta DOG, Abdulhakim Alawuje, ya fitar da jawabi a wannan makon yana mai ba 'yan siyasar yankin kudu maso yamma wannan shawara. Abdulhakim Alawuje ya ce dole ne duk 'yan siyasar da suka fito daga wannan shiya su haƙura su goyi bayan tsohon gwamna na Lagos a zaɓen shugaban ƙasa. A cewar Alawuje, gwaninsu wato Bola Ahmed Tinubu ne wanda ya fi dacewa ya karɓi shugabancin ƙasar nan da zarar wa'adin shugaba Muhammadu Buhari ya zo ƙarshe a shekarar 2023. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC ta yi watsi da wasiƙar gayyata zuwa taron majalisar zattaswa na gaggawa na jam'iyyar APC. Hukumar INEC ta bayyana cewa ta yi watsi da takardar ne saboda bata ga sa hannun gwamnan Yobe Mai Mala Buni da na sakataren jam'iyyar APC a Fanu Duwedihe ba. INEC a wasiƙar da ta aike ranar 9 ga watan Maris ɗin shekarar 2022 kuma sakataren Taros Ariaran Anthony ta rattaba hannu, hukumar ta ce APC ta saba ka'idar Article 1.1.3 na dokokin ayyukan jam'iyyun siyasa. INEC ta ƙara da cewa bisa sashe na 82 sakin layi na 1 na dokar zaɓe, akwai buƙatar a sanar da ita ana saura kwanaki 21 aƙalla kafin wani babban taro ko ganawa don maja da zaɓen sabbin shugabanni. INEC ta bayyana wa APC cewa saboda haka ta yi watsi da wasiƙar. A ranar Alhamis, shugaban Majalisar Dattawa Ahmad Lawan ya ce ya kamata babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta zagaya ƙasa wurin neman yafiyar 'yan Najeriya maimakon zagayen kamfen na neman ƙuri'u. Sanata Lawan ya ce shekaru 16 da PDP ta yi tana mulki ta lalata ƙasa gaba ɗaya. Hakan yasa ya ce ya kamata ta nemi afuwa a wurin mutane ba ƙuri'unsu ba. Ya ce shekarar 2022 shekarar cin gajiyar mulkin APC ne, inda za a ƙaddamar da ayyukan da shugabannin suka yi kafin ƙarshen shekarar. Ya yi wannan maganin ne a Gasa, ƙaramar hukumar Okene da ke jihar Kogi, yayin ƙaddamar da wasu ayyuka da Sanata Yakubu Oseni mai wakiltar mazaɓar Kogi ta tsakiya a majalisar dattawa ya yi. Ya ci gaba da cewa idan akwai abin da suke buƙata a halin yanzu shine neman yafiyar 'yan Najeriya maimakon neman ƙuri'unsu. Ya ƙara da cewa idan suka buƙaci ƙuri'un 'yan Najeriya kamar sun raina mutane ne. Sun riga sun lalata ƙasar cikin shekaru 16, yanzu haka ana gyaran abubuwan da suka ɓata ne. Sanata Lawan ya yi magana a kan zaɓen da za a yi na shekara ta 2023, inda ya ce za a yi zaɓen gaskiya da gaskiya kuma ana sa ran APC za ta lashe zaɓen. To kuma a labarin ƙetare, aƙalla ƙananan yara 71 ne suka rasa rayukansu, sannan sama da 100 suka jikkata sakamakon har-haren da Rasha ke ƙaddamarwa a cikin Ukraine. An fitar da wannan alƙaluman ne a yayin da ake ci gaba da fusata kan harin bama-bamai da sojojin na Rasha suka kai da ke birnin Mariupol, inda a nan ma aka samu asarar rayukan ƙananan yara. A daidai lokacin da ƙasashen duniya ke ci gaba da nuna damuwa a kai, shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce takunkuman da ƙasashen yammacin duniya suka ƙaƙaba wa ƙasar za su haddasa tsadar farashin kayayyakin abinci a faɗin duniya. A cewar sa, hakan zai faru ne sakamakon cewa Rasha na cikin ƙasashen da suka fi samar da taki wanda ke da matuƙar muhimmanci a harkar safarar kayayyakin abinci. An dai sanya masa takunkumi ne saboda harin da yake ƙaddamarwa a ƙasar Ukraine. To a ɓangaren labarin wasanni kuma, an dakatar da cinikin ƙungiyar Chelsea kamar dai yadda mamallakin wannan ƙungiya ɗan ƙasar Rasha Abramovich ya buƙaci a yi a baya. Ɗaukan wannan mataki daga gwamnatin Burtaniya na zuwa ne bayan da hukumomi suka ɗau wasu sabbin takunkumai sanadiyar yaƙi da ya ɓarke tsakanin Rasha da Ukraine. Mamallakin Chelsea na daga cikin mutane bakwai attajirai da aka saka jerin sunayensu daga cikin mutanen da ke da kusanci ga shugaban Rasha Vladimir Putin da kuma aka sanya wa takunkumai a ranar Alhamis a Burtaniya. Tun bayan da ƙasar Rasha ta ƙaddamar da wannan mamaya zuwa Ukraine, mamallakin wannan ƙungiya ta Chelsea, duk da nuna damuwarsa a kai, Abramovich ɗan shekaru 55, babu sunansa daga cikin mutanen da suka fuskanci wata barazana daga ƙasashen duniya. Soke batun cinikin wannan ƙungiya ta Chelsea da gwamnatin Birtaniya ta yi na zuwa a wani lokaci da Rasha, duk da zaman tattaunawa da aka soma na Na saka attajirin Abramovich cikin wani yanayi mara kyau, duk da cewa gwamnatin Birtaniya ta sanar da ɗaukan wasu jerin matakai na yin sassauci ga ƙungiyar ta Chelsea tare da bata damar ci gaba da taka tamola a fagen gasar ta Premier ta Ingila. A ƙarshe yanzu kam ƙungiyar ta Chelsea na fatan shiga tattaunawa da hukumomin Birtaniya don ganin an cimma mafita akan wannan matsala. To kuma duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci. Amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar shigaitattun shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram da YouTube duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Rabiu Abdullahi da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.